Tun da aka yi jihar Yobe ba taɓa yin gwamna da ya yi aiki kamar Honorable Mai Mala Buni ba. Ba ɓangaren da Mai Mala Buni bai aiki ba. Kuma ni da kaina ina mamaki a matsayina na ƙaramin mutum, senior special assistant, har mamaki nake mai girma gwamna ina yake samun wasu kuɗaɗen da yake irin wannan aikace-aikacen. Saboda za ka zo ka ga aiki kullum ba da shi ake ba ƙaƙƙautawa, kuma kullum ƙare shi ake. Yanzu idan ka shigo cikin Damaturu in dare yayi, ba za ka gane a Abuja kake ko a London ba. ‘Ya'yanmu ‘yan jihar Yobe su ne suka ci gasar Turanci a duniya, kuma ba komai ya kawo haka ba, jajircewa ce ta mai girma gwamna. Yaran nan makarantar gwamnati suka yi na firamare. So jajircewa mai girma gwamna ta fannin ilimi da aikace-aikace da ɗaukar alkawari da yake kula da ilimi. Ɓangaren tsaro, babban jajircewa da mai girma gwamna ya, kowa yana jin jihohi ana samun sa tsakanin kwamishina na 'yan sanda ko GOC na soja da wani gwamnoni, yasa ba za ka ji GOC na soja ko CP ko director SS yana sa da gwamna ba, saboda kowa ya bi layinsa.
Masu bibiyar DW Hausa a wannan lokacin, kai tsaye muna tare da Honorable Dabo Lero Umar, babban mataimaki na musamman ga gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe kan ci gaban matasa da bunƙasa tattalin arziki. Honorable SA, gwamna Mai Mala Buni ya gabatar da kasafin kusan naira biliyan 515 a gaban majalisar dokokin jihar Yobe. Menene a cikin wannan kasafin kuɗin da kuke gani ya kamata al'ummar Yobe su sani?
Alhamdulillahi, wannan budget takensa zagaye jihar Yobe da abubuwan arziki, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, za a gina asibitoci, wato dispensary, a kowane ward a jihar Yobe. Za kuma a gina makarantu boarding primary school a kowane ward a jihar Yobe. Alhamdulillahi, Yobe muna da ward 170 da wani abu. So wannan ward ɗin, kowane ward mai girma gwamna zai gina asibiti, wannan ci gaba ne. Kwanan baya na yi magana a gidan rediyon YBC akan maganar ciwon ƙoda da ake fama da shi a garin Gashuwa, Bade Local Government. Alhamdulillahi, a cikin wannan budget ɗin mai girma gwamna ya sa za a gina asibiti mai gadaje da yawa, kuma asibitin zai zama shine center na ciwon masu fama da ciwon ƙoda, musamman a garin Gashuwa da ake fama da shi. Za a gina wannan asibiti, za a kuma sa wannan abin da ake tace ƙoda, wanda mai girma gwamna zuwansa gwamna dama kyauta ake tace ƙoda a jihar Yobe, kowa duk ɗan jihar Yobe ya san wannan.
To Honorable, duka ina gwamnatin jihar Yobe za ta samu waɗannan kuɗaɗen na gudanar da waɗannan ayyukan da kake ta lissafa?
Alhamdulillahi, mai girma gwamna yana ƙoƙari ta wajen haraje-haraje, ana samun haraji a wajen 'yan kasuwa da kasuwanni saboda boosting ɗin kasuwanci da ya da noma. Ta ɓangaren noma muna samun haraji, domin duk arewacin Najeriya ba inda ya kai jihar Yobe noma, ba inda ya kai ta samun amfani, musamman ma gero da waken suya da riɗi da ƙaro, gum arabic, duk wannan ana noma shi, da gyaɗa. A jihar Yobe ana noma, a shekara ana samun sama da tan miliyan 3. Alhamdulillahi, wannan jajircewa ce ta mai girma gwamna wajen raba kayan arziki na noma da ake rabawa bayin Allah. A ɗaya daga cikin gwamnan jihar Yobe, shekaran da ya wuce 2014 an raba irin wannan kayan arzikin, lokacin da ya zo 2013 ma an raba wannan kayan arzikin, 2015 ma an raba wannan kayan arziki na biliyoyin nairori. Ko a bana an raba kaya ya fi na naira biliyan 30 da aka raba wa talakawan jihar Yobe, kuma talakawa shaida ne, kowa ya gani, kama daga fartanya har zuwa tractor mai girma gwamna ya raba wa al'ummar jihar Yobe kyauta, ba don komai ba saboda a samu a bunƙasa noma, a samu arziki, gwamnati ta samu haraji, da irin wannan yake samun kuɗaɗe da abin da ake aika musu na allocation. Tun da aka yi jihar Yobe ba taɓa yin gwamna da ya yi aiki kamar Honorable Mai Mala Buni ba. Ba ɓangaren da Mai Mala Buni bai aiki ba. Kuma ni da kaina ina mamaki a matsayina na ƙaramin mutum, senior special assistant, har mamaki nake mai girma gwamna ina yake samun wasu kuɗaɗen da yake irin wannan aikace-aikacen. Saboda za ka zo ka ga aiki kullum ba da shi ake ba ƙaƙƙautawa, kuma kullum ƙare shi ake.
Yanzu idan ka shigo cikin Damaturu in dare yayi, ba za ka gane a Abuja kake ko a London ba, domin mai girma gwamna ya sa local government 17 duka an sa street light. Kuma wannan yana taimakawa tsaro da walwalar jama'a, domin duk inda aka ce akwai haske, akwai tsaro, akwai walwalar jama'a. Kuma yana taimakawa security, yana gusar da munafukai, ba za su samu su je su cutar da al'umma ba.
Kana maganar gine-gine da sanya fitilu, wani zai iya cewa gina al'umma da samar da masana'antu da janyo masu zuba hannun jari shine zai fi shafuwar rayuwar al'umma.
Alhamdulillahi, ka taɓa min inda yake mun ƙaiƙayi. Idan mutum ba a Yobe yake ba kamar ni zai faɗa haka. Ni da nake jihar Yobe, nake cikin headquarter Damaturu. Mai girma gwamnan jihar Yobe shi ya gina matasa. Ba a taɓa yin gwamnan da ya gina matasa ba. Lungu-lungu, sako-sako, babu wani ɓangare daga mai ƙosai zuwa mai walda zuwa mai kawo shi ba wanda Mai Mala bai ɗauki tallafi na kuɗi cash ya bayar na empowerment don mutane su dogaro da kansu ba. Wannan duk ɗan jihar Yobe a san shaida ne, ba mutumin da zai ƙaryata ni a cikin wannan abun. Yanzu da Allah zai sa ka ɗan shigo Damaturu, akwai inda ake aikace-aikace bila adadin, kama daga stadium ne, pilgrim ne, lodge ne, gidaje ne da ake yi, za ka samu lebura sama da mutum 10,000. Duk wani wanda yake ganin cewar kamar mai girma gwamna bai mai da hankali akan inganta rayuwar matasa da bunƙasa tattalin arziki ba, to ba jihar Yobe yake ba, baƙo ne shi. Ni ganau ne, ina zaune a bayan tasha kamar yadda nake hira da kai a ofis ina yanzu a bayan tasha. Yara suka zo suna raba kuɗi, mai tumatir da wheelbarrow a gabana an bashi 250,000, mai ƙosai a gabana an bata 250,000. An yi sama da wata 6 mai girma gwamna yana rabon kuɗi, yana rabawa mutane jari a jihar Yobe. Kowa ya gani.
Wannan tallafin ba a ƙarƙashin shirin NG-CARES na gwamnatin Najeriya haɗin gwiwa da Bankin Duniya ne ake aiwatar da shi ba?
To, alhamdulillahi, ai shi in za a yi tallafi, ko daga gwamnatin tarayya ne, ko daga aljihun mai girma gwamna ne, ko daga aljihun gwamnatin jihar Yobe ne, ai in an yi tallafi dai mu mai girma gwamna ne ya tallafi. Ko ma waye ne ya zo ya yi, kamar yadda ka tambaye ni, abin da na sani shi nake gaya maka. Lalle lalle mun san an yi wannan tallafi, kai hatta mai tura ice a jihar Yobe an bar tallafi, an ɗauki jari an bashi. Yanzu saboda al'umma tana ƙaruwa, ya duba ya gani, da yake yana rangadi na duba ya zone zone, da ya duba ya gani asibitoci muna da ƙarancin dispensaries, ya ce to za a ƙara kowane ward, za a ƙara dispensary guda ɗaya. Sannan boarding primary school, ana ta kuka ana cewa arewa 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta. Alhamdulillah, mu kam in an yi maganar makaranta, ai mu sai dai a bamu, ba professor ma za a bamu ba. Abin da ya fi professor shi za emeritus, shi za a ba mai girma Mai Mala Buni. Muna nan muna shiri za mu ba shi emeritus a Yobe na ƙungiyarmu na senior special assistant, saboda mai girma gwamna ya kankaro mu a duniya fannin ilimi. Yanzu babu wanda zai nuna mu da yatsa. ‘Ya'yanmu 'yan jihar Yobe su ne suka ci gasar turanci a duniya, kuma ba komai ya kawo haka ba, jajircewa ce ta mai girma gwamna. Yaran nan makarantar gwamnati suka yi na firamare. So jajircewa mai girma gwamna ta fannin ilimi da aikace-aikace da ɗaukar alkawari da yake kula da ilimi, shi ya kawo har muka samu nasara, muka kawo ga yau turawan da suke gadara da turanci a duniya, ƙasashen da suke gadara da turanci, America, Ingila, aka samu 'ya'yan jihar Yobe sun ci gasar turanci, kuma turanci kowanne ba iri ɗaya ba, daban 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 suka ci debate na turanci. Alhamdulillah, wannan abun farin ciki ne, abun ayaba ne. Na ga wasu gwamnoni da suka yi wa Mai Mala congratulation, har wasu ma suna so su koyi da irin rani ɗin da yake na ɓangaren ilimi. Menene sirrin abun? Ɓangaren tsaro, babban jajircewa da mai girma gwamna ya, babu wanda kowa yana jin jihohi ana samun sa tsakanin kwamishina na 'yan sanda ko GOC na soja da wani gwamnoni, akan ta yin abun nan. Amma alhamdulillahi, mu duk da abun nan ɗin Boko Haram, ibtila'in Boko Haram da ya same mu ya wuce, kuma sai burbuɗi. Alhamdulillahi, jajircewa da tsayawa da kula da amana yasa ba za ka ji GOC na soja ko CP ko director SS yana sa da gwamna ba, saboda kowa ya bi layinsa. Duk abubuwan da suke buƙata yana implementation, yana sallaman su. Duk abubuwan da ya kama na allowance na security, mai girma gwamna baya wasa da shi, da saya musu motoci, domin tsaron nan, in an samu zaman lafiyan nan shine za a yi karatu, za a je gona, za a yi kasuwanci, za a yi aikin hanyoyi. Duk abin da ba tsaro, wannan ayyukan duk ba za su yi ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.